Ƙarya ne wannan rufe jami'ar. Me ba za a iya ba malaman jami'o'in ba? Ba ana zuwa ana party, ana birthday, ana kashe kuɗin da ya fi haka ba? Uwar wane za ta mutu, uwar wance za ta mutu, shanu da abubuwan da za a yanka ya isa kuɗin aje a ba malaman jami'o'i? So manufar ita ce a zauna ba ilimi, a zauna ba ilimi. Oh, yanzu da ake zaune jami'o'i a rufe, me malamai suka tsara wa ɗaliban? Babu, saboda su ma malaman kwakwalensu matattu ne. Da sai malaman sai su fito da mashari'a, sai a ce makaranta kaza tana kiran duk ɗaliban ABU waɗanda take a rufe ɗin nan, ana kiransu, za a yi taro da su. Alright, makarantar za a tsatsara wasu classes waɗanda za a ci gaba da muku lekcoci. To amma su ma malaman kwakwalensu matattu ne, lam yudriku hadha, ba su ma riski wannan ba. Suna ga to me ruwansu da ɗaliban jami'a? To amma nan da shekara kaza kuma ɗaliban ne za su da su sake zama shugabanni. Madadin su gane cewa wannan fursa ce sa'ida lahum, dama ɗaliban sun daina aikin komai saboda karatu. To da sai a tattaro su a ci gaba, a ce kuɗin da kuke kashewa na transportation, to ku rinka hawo mashin, ku rinka hawo kaza, kuna tahowa nan, za a ci gaba da muku lecture ku kyauta. Ya zama wannan yana daga cikin ayyukan da'awa ɗin da za a yi muku. Under that ana saka musu aƙida da tarbiyya ta musulunci. Ana nan sai a ce an buɗe ABU ɗin, me zai biyo baya? Suna nan fresh. Amma yanzu duk ɗalibin da aka koma, wallahi ƙarya ne, bai san da aka kwana ba. Kuma duk inda za a tashi karatun ya mai nauyi. Wata 5 wasa ce? Ni yanzu na masters, amma wallahi ni ma ban san da aka kwana ba. Kuma wallahi duk wanda bai faɗi irin ta ba, ƙarya yake. Ba wanda yake nazari. Duk wanda ya ce yana nazarin littafan shi, ƙarya yake yi. Yo, Qur'ani ne balle ka ce kullu harfin ajarun? Babu. Kowa ya watsar, bai san ina takardun suke ba. In an ce za a koma, sannan za a koma. To in an je, duk abin da za a dora, za a dora ne akan me? Sannan su lecturorin su kansu da sai su tsara wasu centers waɗanda za su rinka boosting karatun yaran. Amma shikenan, yanzu communication ma ya yanke tsakanin malaman da ɗalibansu, don dama ba su buƙatar su. An dawo kuma shikenan, shi malamin ya dawo cikin fushi, su kuma sun dawo gaba ɗaya ma kwakwalensu sun toshe. Don haka wani sai an gama semester gaba ɗaya sannan kwakwalwar shi za ta fara dawowa. A jibga mai carry over, sai a zo ana cewa ai tun strike da aka yi ne na wata 5 ko wata 6, don yanzu ma ba a san na wata nawa ba ne tukuna. Ina son ku lura da wannan magana.